Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na maraice ga kanun labaran duniya. Za mu cewa babban bankin Najeriya ya soke lasisin sama da 4,000 na kamfanonin canji a ƙasar. Gwamnatin Birtaniya za ta biya Rwanda sama da dala miliyan 400 a matsayin tukuicin sauke bakin hauren da za ta sake su zuwa ƙasar. Mahukuntan yankin Falasɗinu sun ce akwai yiwuwar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da ake a Gaza nan da watan Ramadan. To ga labaran daki-daki. Babban bankin Najeriya ya ci gaba da aikin da yake yi kan masu harkar musayar kuɗaɗen waje, inda ya bayyana soke lasisin masu wannan harka ta canji sama da 4,000 a wannan Juma'a. Babban bankin, wanda ya dukufa wajen yaƙin ceto darajar kuɗin ƙasar wadda ta faɗi warwas, ya sanar da haka ne a wata sanarwa da ta samu sa hannun daraktan yaɗa labaransa Sidi Ali Hakama. Sanarwar ta bayyana cewa wannan mataki ya shafi kamfanonin canji har 4,173. Bankin ya kuma bayyana zai yi gyara ga doka da kuma ka'idojin sanya ido akan yadda ake tafiyar da kamfanonin canjin kuɗaɗen ƙasashen waje a Najeriya. Akalla mutane 9 daga cikin 46 da aka gano sun harbu da cutar zazzaɓin lasa a ƙananan hukumomi bakwai na jihar Benue a Najeriya sun mutu. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Yamse Ortese ne ya bayyana haka, inda ya ce ma'aikatan lafiya biyar da 'yan gudun hijira huɗu na daga cikin waɗanda aka tabbatar wannan cuta ta harba. Rahotanni sun ce an gano bullar wannan cuta a jihar Benue a karon farko ne a cikin mako na 50 na shekarar da ta gabata. Babban jam'iyyar adawa a Chadi ta zargi gwamnatin sojin ƙasar da kisan jagoranta a wani samame da dakarun ƙasar suka kai shalkwatar gabanin watan shalkwatar ta gabanin zaɓen da ke tafe a watan Mayun wannan shekarar. Yaya Dillo Jiru shine babban abokin hamayya kuma dan uwa ga shugaba Muhammad Idris Deby Itno, wanda ya ɗare karagar mulki a shekarar 2021 bayan mutuwar mahaifinsa. Dillo ya mutu ne a ranar Laraba bayan da sojoji suka yi wa shalkwatar jam'iyyarsa ta Socialist Party Without Borders a babban birnin ƙasar N'Djamena ƙawanya. Amma gwamnati ta musanta hannu a kisan nasa. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Rwanda za ta karɓi zunzurutun kuɗi da ya kai akalla dala miliyan 470 daga Birtaniya a matsayin wani ɓangare na tukwicin karɓar bakin hauren da za a tisa su zuwa ƙasar daga Birtaniyar. Hukumar da ke sa ido akan yadda gwamnatin Birtaniya ke kashe kuɗaɗen al'umma wadda ta bayyana haka, ta kuma ce za a biya dala 190,000 akan kowane bakin haure da aka ta sake sa zuwa Rwanda a cikin shekaru 5. Rahoton wannan hukumar na zuwa ne bayan da Majalisar Dokokin Birtaniya ta yi kira da a yi bayani filla-filla a kan kuɗaɗen da za a kashe a shirin ta tsakiyar bakin hauren. Wata kotun soja a arewacin Somalia ta yankewa wasu 'yan ƙasar Morocco shida hukuncin kisa bayan da ta same su da kasancewa masu alaka da ƙungiyar nan ta IS mai kirarin jihadin Islama. Kasar da ke kuryar gabashin nahiyar Afirka ta shafe shekaru 17 tana fama da matsalar ta'addanci a hannun ƙungiyar Al-Shabab mai alaka da Al-Qaida da kuma mayaƙan IS da suke aika-aika a ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Mahukuntan yankin Falastinu sun bayyana fatan cin mai tsagaita wuta a lokacin watan azumin Ramadan, kamar yadda ministan harkokin waje Riyad Almaliki ya bayyana a wannan Asabar. Da yake jawabi ga wani taron manema labarai a birnin Antalya na ƙasar Turkiya. Maliki ya ce mahukuntan yankin Falastinu ne kawai za su kasance hukuma ɗaya tilo wadda aka amince da ita za ta mulki yankin bayan wannan yaƙi. Isra'ila da Hamas suna ta tattaunawa akan yiwuwar tsagaita wuta a Gaza ta wurin masu shiga tsakani da zumar dakatar da wannan yaƙi a lokacin azumin Ramadan, wanda ake sa ran a fara ranar 10 ga watan Maris nan da muke ciki. Ana sa ran ci gaba da tattaunawar lalubo yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza a wannan Lahadi, kamar yadda wasu majiyoyin tsaro a Masar suka bayyana. Sama da mutane biliyan 1 ne ke fama da matsalar ƙiba fiye da kima a faɗin duniya.
Inda aka ce adadin ya ninka har sau huɗu daga watantan daga shekarar 1990, a cewar wani rahoto da mujallar kiwon lafiya ta Lancet ta fitar. Matsalar ta yi kamari a ƙasashe matalauta kuma ta yi yawa tsakanin ƙananan yara da matasa, kamar yadda binciken ya nuna. Binciken da aka fitar gabanin ranar kiba da fiye da kima da ke tafiye a ranar 4 ga watan Maris ya yi kiyasin cewa akwai mutane da ke da kiba fiye da kima da adadinsu ya kai miliyan 226 a shekarar 1990, abin da ke nuni da cewa sun ƙaru da ninki huɗu. Shugaban ƙungiyar 'yan jagaliyar Haiti da Jimmy Cherizier, wanda ake wa inkiya da Barbecue, ya yi kashedin cewa zai ci gaba da ƙoƙarin saukar da Firaminista Ariel Henry daga kan karagar mulki, kana ya buƙaci iyaye su dakatar da 'ya'yansu daga zuwa makaranta don kaucewa tsautsayi.